Bayyana sallallahu alaihi wasallam fardiyatahu, kuma ina sun ka dogara, wato sun dogara da abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi: "Is'aw fa inna Allaha kataba alaikum as-sa'a", ku yi sa'i, domin Allah ya wajabta muku shi. Rawahu al-Bayhaqi, Bayhaqi ya rawaito wannan, wa gairuhu, da wani sa. Ibn Abbas bai ji wannan ba. Wa qala kuma ya ce: "Abda'u bima ya ba da Allah." Wato Allah Annabi lokacin da zai yi sa'ayi ya ce: "Zan fara da abin da Allah ya fara da shi, inna safa wal marwata." Kun gane ko? Ko yanzu alhazai sun kai masu yin abin da suna ta abda'u bima ba da Allah bi, inna safa wal marwata. Ma za a mai shi kamar addu'a. Ko ka ko yani safa rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan. Wa man tatawwa, wanda yayi, wato ya ƙara, wato bayan yayi abin da Allah ya aza masa, sannan kuma yayi na nafila, shine tatawwu'i, ka ƙara, wato ba tilas ba. Wato ga wata qira'a, man tatawwa khairan, to yayi alheri, ai abin nan bi khairin, wato wanda ya tatawwu'i da alheri, wato kenan bayan an aza ma wajibi ka ƙara, amala ma lam yajib alaihi, wato wanda aikata abin da bai wajaba gare shi, min tawafi wa gairi, na tawafi ne ko wani abu na alheri, fa inna Allah shakirun, Allah mai godiya ne, li amalihi, ga aikin sa, bil isabati alaihi, wato domin zai bashi lada, alimun bihi, ko masani ne. To wa idza kana Allah tabaraka wa ta'ala yashkuru abdahu, in ya zan Allah zai gode ma bawansa, allazi ata amrahu, wanda ya bi umarninsa, wa tatawwa bi khairin, yayi wajibi sannan kuma ya ƙara da wani tatawwu'i na alheri fi gare shi. To fa ma za yanbaghi, in ya zan Allah na godiya ya ƙara, fa ma za yanbaghi, ne ya kamata an yasna al-abdu, shi bawan shi aikata, li rabbi, ga ubangijinsa, allazi khalaqahu wa sawwa, wanda ya halitta shi, ya daidaita shi, ya mai gabuba da komi.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan ya zo muku, wanda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya gabatar a lokacin rayuwarsa. Allah ji kansa da rahama. Amin.
Sakonnin masu sauraro tare da ni Sabitu Garba Mustapha. Mai sakonmu na farko yana cewa: "Assalamu alaikum Manara Rediyo. Bayan haka ina so ku miƙa mun gaisuwa da fatan alkhairi na zuwa ga shugaban JIBWIS na ƙasa, Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, game da taimakawa musulunci da yake. Allah ya biya shi da gidan aljanna, amin summa amin." Wannan sako ne daga Ahmed Sa'idu Yalwa da ke karamar hukumar Dass a jihar Bauchin Najeriya. Mai sako na gaba yana cewa: "Assalamu alaikum Manara Rediyo. Alhamdulillahi, a gaskiya muna farin ciki da karantarwar da malamanmu suke mana. Allah ya saka muku da alkhairin sa, Allah ya dora mu akan mizani." Daga Abubakar Ahmad Zaki Tsaye da ke jihar Kano a Najeriya. Mai sakonmu na gaba yana cewa: "Assalamu alaikum Manara Rediyo. Allah ya taimaki ma'aikatan Manara Rediyo, Allah ya tara muku lafiya da hazaka." Wannan saƙon ya fito daga hannun Usman Hassan. Assalamu alaikum, ku miƙa mun gaisuwa ga dukkanin ma'aikatan Manara Rediyo, ina kuma fatan Allah ya ƙara muku lafiya, kuma ina gaida dukkanin 'yan uwa 'yan izala da fatan Allah ya gafartawa malamanmu. Wannan sako ne wanda ya zo daga hannun mai sauraronmu a yau da kullum, Basiru Ibrahim Doron Baga. Sakonmu na ƙarshe a daidai wannan lokaci da zan karanto. Mai saƙon yana cewa: "Assalamu alaikum Manara Rediyo. Gaisuwa ta zuwa ga shugaban ƙungiya Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, kuma fatan Allah ya sa za ku tashi lafiya." Daga saƙon Jafar ɗan agaji da ke karamar hukumar Gashuwa Zango a jihar Yobe. Da haka muka zo ƙarshen sakonnin masu sauraron da ni Sabitu Garba Mustapha na karanto. Suka zo muku daga nan Manara Radio International don kyakkyawar rayuwa mai albarka.
Masu sauraro, da sakonninku muka kawo ƙarshen shirye-shiryenmu na wannan lokaci, sai kuma in mai kowa mai komi ya kai mu an jima da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, za ku ji mu ɗauke da wasu sababbin shirye-shirye. A madadin hukumar gidan wannan rediyo ta Manara Rediyo, injiniyan da ya sada ni da ku, Sabitu Garba Mustapha, ni Usman Idris Funtuwa da na shirya kuma na gabatar, nake cewa mu ne lafiya. Manara.